Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 28. Allah ya amsa. Baki ɗaya ɗakin muka amsa, Malam ya sunanka? Dattijon ya tambaye ni. Sunana Malam Abubakar As-Sadiq mai gaskiya. Ni kuma sunana Malam Yahaya, ina zaune a unguwar Ɗandishe. Kai ma mutumin Kano ne ashe? Ya gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, sana'ata ita ce siyar da gwanjo a kasuwar Wambai. Ina da mata biyu da yara 17. Na fito da sassafe da nufin zuwa kasuwa na hau taxi ashe motar azzalumai ce. Sai gani na ne a nan. Gidan nan da kake gani ƙaton gida ne, gini ne irin wanda ake yi wa laƙani da Mahadi Kature. Mun kai mu 70 a gidan tsakanin mata da yara. Zan nuna maka ɗakin mata inda suke tare da yara. Kwatankwacin garken dabbobi matsayinmu yake a gidan nan. Ba a yanka mutane sai dai masu yankan su zo su siye mu. Haka za a jera mu tamkar dabbobi su zaɓa. Ba mu da ranar tashin hankali irin wannan ranaku. Don mun tabbata daga nan sai mayanka. Ni shekara ta 2 a gidan nan. Mata ne suke yi mana girki ba sa ba mu mummunan abinci, don suna so mu yi tsada. Kowa ka gani Malam Abubakar ya yi kukansa ya gaji. Ni nan shekara ta 2 a gidan nan. Jikina ya yi matuƙar sanyi. Ku ne kuka faɗo raina. Shin yaya za ku yi babu ni ba mahaifiyarku? Nan take na kama kuka. Dukkan 'yan ɗakin suka taru a kaina suna lallashina. Ku bar ni na yi kuka domin ya zame min dole. Nan na ba su tarihi na duk sun shiga damuwa. Saurayin nan ne ya ce tabbas dole a tausaya wa yaran nan. Amma ina ganin mahaifiya ita ce abar tausayi. Kasancewar tsufa ya riske ta ga ɗa marar imani. Kai tsaye ya zarce da labarinsa. Ni sunana Usman, mu biyar mahaifanmu suka haifa, sai dai mu biyu muka rage ni da yayana Auwal. Muna zaune a garin Kano a unguwar Gwammaja. Dukkanmu mun yi karatu daga firamare har zuwa jami'a. Auwal ya yi aure yana aiki a kamfani a shekarar mahaifinmu ya rasu. Mahaifiyarmu da shekarunta suka tura ta kasance mai yawan laulayi. Akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninmu. Ni ne ƙarami, ni ke yi mata komai duk da ban fara aiki ba. Ina riƙe da sana'ar babanmu ɗinki. Lokacin da aka buga ƙugen siyasa Auwal ya yi ala ragab, ban so shigarsa harkar ba, domin gaskiya siyasarmu ta gurɓata, aibinta ya ninninka amfaninta. Don na taɓa jin jigo wanda yake madubi ne a wajen al'umma, shugaban wata jam'iyya yana faɗin cikin shika-shikan siyasa akwai ƙarya, akwai munafunci, wa'iyyazu billah. Ga ƙarin takaicin da ya sa na tsani siyasa sai ku ga mutum mai nagarta da kyawun ɗabi'a ya hau mulki, amma kafin wani lokaci sai ka nemi nagartattun halayen nan ka rasa, tamkar cire musu kawunansu ake a musanya da na jakuna. Ga ƙarin takaicin Auwal mutum ne mai son abin duniya. Mahaifiyarmu ma ta ƙyamaci lamarin sai dai babu yadda za ta yi. Da fari ta sa damuwa a ranta na dinga lallaɓa ta gudun tashin ciwonta na hawan jini. Da farko ya haye kujerar kansila, ya fantama son ransa ya yi facaka da kuɗi. Ni dama ba na shiga sabgarsa. Saukar shi daga mulki ba daɗewa dukiyar ta zama tamkar an ƙyasta ashana. Wannan lokaci sai na zama abokin adawarsa. Wai dama ya fuskanci haushinsa nake ji. Ba na ba shi goyon baya. Yanzu kuwa murna nake ya talauce. Abu kamar wasa sai ga rigima ta kai mu har gaban Inna. A gabanta na sanar da shi ni babu ruwana da harkarsa ta siyasa. Ko ya ci ko ya faɗi duk ɗaya. Amma ni dai ba zan shiga ciki ba. Inna ta ce babu damuwa kowa yana da 'yancin ya yi ra'ayinsa. Bai ji daɗin wannan hukunci ba ya ce Inna ta bi bayana. Tun daga wannan lokaci ya fita daga harkata. Gaisuwa ce kaɗai ke haɗa mu. Ita ma sai ni in na gaishe shi. Sannu a hankali aka sake kaɗa ƙugen siyasa, Auwal ya sake tsunduma. A wannan lokacin ne na ga yana ja na a jiki, har yake sanar da ni ba ya so a fahimci akwai ɓaraka a tsakaninmu. Ni dama abinka da ɗan uwa ina son shi. Na saki jiki zumunci muke yi sosai. Ranar da ba zan taɓa mancewa da ita ba ta kasance Laraba. A shagona Auwal ya same ni lokacin zai iya zama ƙarfe 3 ko 3:30. Usman zan aike ka wajen wani abokina za ku haɗu a ƙofar gidan zu, in ka isa ka kira shi. Shi ma na ba shi lambarka zai baka saƙo ka kawo min. Don Allah ka yi sauri. Ya miƙo min 500 jikina a mace na karɓa don ban so aiken nan ba. Kasancewar ina da alƙawarurruka musamman ɗinkin wata amarya da za ta karɓa ranar, ba na son mu yi musun da zai janyo ɓacin rai. Na ƙudurce wa raina zan yi tsada da ɗan acaɓa ko nawa ne ya kai ni ya dawo da ni, sai in cika a kuɗina. Auwal bai shiga gida ba ga alama sauri yake, ni ma da na ƙudurta yin saurin ban yi wa Inna sallama ba, Saɓanin yadda na saba ko filin ƙwallo za ni sai na sanar da ita. Ranar dai tamkar ana ingiza ni. Ban ƙarasa titi ba na samu abin hawa. 700 muka tsadance. Mun samu mutumin yana jira na cikin motarsa, end of discussion. Ya tare ni da fara'a. Shi ya sallami ɗan acaɓar da cewa shi zai mai da ni gida, mu ƙarasa gidansa ya ɗauko min saƙon. Ban yi musu ba na bi shi, sai dai zuciyata cike da ƙunci da fargaba na shiga motar. Iyakar abin da na sani kenan, sai gani na ne a nan yau tsawon wata 9. Cike da mamaki na ce masa, kana nufin yayanka Auwal shi ya sayar da kai? Ya gyaɗa kai. Haƙiƙa haka ne Malam Abubakar. Abin da yake ɗaga min hankali mahaifiyata ita ma kar ya koma ya sayar da ita. Ga shi ban san ko a wane hali take ba. Kuka ya ƙwace masa. Ina son Inna, Allah kai ne gatanta. Allah kada ka ba wa Auwal damar cutar da ita, ka kuɓutar da ita da dukkanin musulmi daga sharrinsa. Muka amsa da amin. Na tambaye su yanzu nan a wane gari muke, duk suka kama dariya. Wani da zai yi sa'a na cewa ya ka ji Malam Abubakar da abin dariya. Yanda ka zo wurin nan ba a cikin hayyacinka ba mu ma duk haka muka zo. Ni sunana Malam Sa'idu. Ina zaune a Kebbi, matata ta haihu ranar sunar mun yi raɗin suna a masallaci. Bayan idar da sallar asuba na fito ina hanzarin isa gida, mutane biyu suka tsaida ni ta hanyar kiran sunana. Muka yi musabaha. Ban wanye da su ba ina shirin tambayar su ne ɗaya ya fito da wani jan ƙyalle daga aljihunsa. Ban ankara ba ya jefa shi kan fuskata. Shi kenan iya abin da na sani sai gani na ne a nan. Cikin tausayi na ce kai ma ka daɗe? Ya ce sosai kuwa don shekara 3. Na baro matata da yara takwas har da jaririn da aka haifa. Ko da rabon mu sake ganawa da su, insha Allahu za mu gana da danginmu. Gara ku kuna da iyalan da za su yi muku addu'a kun bar baya. Ni kuwa mahaifiyata ta mutu, mahaifina ya ƙi aure. A kaina ya tattara dukkanin kulawarsa da burinsa a kan rayuwata. Kullum fatan shi in zama likita ƙwararre ina shekara ta 5 a ABU, Pharmacy nake karanta. Abin al'ajabi mace ce matashiya kamar ni ta nemi in yi mata kwatancen tsangayar tarihi. Musayar magana kaɗai fa muka yi, sai tsintar kaina ne a nan. Ya fashe da kuka. Allah sarki Baba ko a wane hali kake? Ya Allah ka sada ni da mahaifina kafin na bar duniya. Yi haƙuri Ibrahim, insha Allahu Allah zai kuɓutar da mu. Ni ka san abin da yake bani mamaki, wai ƙasa mai tarin arziki kamar Najeriya da tsaro a ce a ciki ake wannan baƙin zaluncin. Malam Musa ya yi murmushin takaici. Ka ji Malam Sa'idu da wata magana. Za ka yi mamaki idan aka ce da kai wannan gidan na wani ƙusa ne a gwamnatin. Dukkaninmu muka amsa da cewa babu mamaki. Na ƙara da cewa, ni fa yanzu rayuwar baki ɗaya tsoro take bani don sai na ga muna rayuwa ne cikin rashin tabbas, ko mu kira rayuwar da sunan kashin dankali, babba ya danne ƙarami. Lokacin da muka fito zagayen gidan hankalina ya yi bala'in tashi. Mata da yara suna harkokinsu wasu kuka suke.
Wasu kuwa tamkar suna gidajensu. A can gefe na hango wata matashiya a shekaru za su yi kai ɗaya da Ummulkhairi. Kuka take da iyakar ƙarfinta na kasa daurewa na isa gare ta ina lallashinta. A nan take sanar da ni daga Jos take. Ta zana jarabawarta ta ƙarshe zuciyarta cike da murna ta hau babur ita ma sai tsintar kanta ta yi a nan. Ganiyatu ita ma ta sanar da ni labarinta. Daga Abeokuta aka sato ta har shagonta da take siyar da manja da markaɗe. Mutumin ya yi cinikin manja daga bata kuɗi ta ɓace. Ganiyatu ta kasa dangana domin wasu lokutan sambatu take tamkar zautacciya. Tana ambaton sunan yaranta, musamman Kudirat da ta ce ita ce ƙarama. Lokacin sallah na ga kowa yana nufin tayar da tashi. Da sauri na dakatar da su, mai zai sa mu samu mu dinga sallah a rarrabe, alhalin mun san falalar jam'i. Mu mutane ne masu buƙata ta musamman don haka mu taru mu ƙasƙantar da kanmu, mu miƙa kukanmu wajen Ubangiji. Nan take suka amince ni suka naɗa a limami, Malam Sa'idu ladani. Daga lokacin da zarar lokacin sallah ya yi Malam Sa'idu zai ƙwala kiran sallah kowa zai shiga rige-rigen yin alwala. Bayan mun idar da sallah mukan yi addu'o'i na musamman akan neman kuɓuta daga sharrin matsafa. Cikin sati ɗaya da na yi a gidan komai ya canza. Tara su ne muka yi shawara maimakon zaman tunani da hirar banza, me zai hana mu mayar da lokutanmu su zama na karatu mu ƙarar da junanmu, sannan mu kori shaiɗanu waɗanda su ne mamallaka gidan. Nan ma na yi nasara suka amince. A nan ma ni suka naɗa shugaba ni da Malam Musa Ƙur'ani muke koyarwa, Nasiru hadisi sai Usman da yake karantar da fiƙihu, sai Malam Sa'idu da yake karantar da Hausa. Ba mu rufe sati 2 ba da taimakon Allah makaranta ta kankama. Muna sauraron karatu da tafsir daga wayoyinmu, don ba sa ƙwace wa kowa komai nashi. Kasancewar sun san gidan babu sabis sai dai mu kalli agogo.
A sati na uku da fara karatunmu na samu nasarar musuluntar da Emmanuel da wata yarinya Emily, wacce aka sato daga Lagos. Bayan kawo ni an kawo mutum takwas. Ubangiji ya yi gaskiya inda ya ce, ku saurara da ambaton Allah kaɗai ake samun natsuwa a zuciya. Tabbas mun samu natsuwa, addu'a muke babu dare babu rana. Hankalina bai taɓa tashi ba sai ranar da aka jera mu tamkar dabbobi. Wani Alhaji mai ƙaton ciki da wani Inyamuri su ne masu siyan. Zaɓinsu ya faɗa kan Malam Isa da wata baiwar Allah Hajara. Gidan ya ruɗe da kuka. Mu kam addu'a muka dinga kwarara musu muna roƙon Allah ya sa sanadin kuɓutarsu ne. A nan ne wani mai gadi ƙato baƙi murɗaɗɗe da na ji suna kira Riski ya ƙyalƙyale da dariya tare da cewa, shekarata 10 a gidan nan ina aiki mutum ɗaya bai taɓa kuɓuta ba. Duk wanda ya shigo nan daga nan sai kwata, ya faɗa yana ƙyalƙyala dariya tare da ɗora hannu a wuya ya ja alamar yanka. Rayuwarmu tana hannun Ubangijinmu, kuma insha Allahu daga kanmu za a ɓare kuɓuta. Kai mu ne ma sanadin rushewar gidan baki ɗaya. Ya sake rushewa da wata mahaukaciyar dariya. Ai rushe gida ginin rodi sai katafila, kai kuwa ina za ka same ta? Na yi murmushi tare da ce masa dan dai kai jahili ne, da sai in tunatar da kai Ubangijin da ya halicci ubangidanka, shi ne mafi ƙarfi kuma shi muka dogara da shi. Kai kuma ubangidanka ka dogara da shi, to mu kuma ba mu ɗauki ubangidanka a bakin komai ba. Cikin kufula ya kawo min naushi Allah ya ba ni sa'ar gocewa. Na ga alama kai tsagera ne zan sanar da oga ya yi saurin raba ka da gidan nan, irin ku kuna da hatsari. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah sai ga ni da watanni 6 cif. Kullum kuna raina ina tunanin na bar wa Maryam wahala. Kowane lokaci nakan yi mata addu'ar Allah ya dafa mata, ku kuma Allah ya ƙara muku dangana. Don na san dole kuna cikin damuwa. Babu ni babu ummanku. Wasu lokutan tuno 'yan biyu ke sa ni kuka. Mun ga tasirin miƙa kai da ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. Sau uku masu sayen mu suna zuwa sai dai su gama zagayenmu duk sun ce ba mu yi musu ba. Mun sani wannan tasirin addu'a ne, don haka muka ƙara ƙaimi dare da rana. Mun faɗaɗa addu'o'inmu da yin alƙunutu duk dare. Cikin haka muka sake share wata shidan shekarata guda kenan. Kusan kullum sai na yi mafarkinku. Sai Ummulkhairi nake gani tana kuka ko ba ta da lafiya. Hakan yana hargitsa min tunani. Ina yawaita addu'ar Allah ya sada ni da ku ko da ranar da zan bar duniya ne. Karatu ya yi nisa zuwa wannan lokacin mun musulantar da mutum bakwai, sun kuma fahimci addini. Wannan shi ne babbar ribar da na ci a wannan jarabawa da Ubangiji ya yi min. Allah ya yi gaskiya a faɗarsa da ya ce, Ƙur'ani waraka ne kuma shiriya. Shi muka riƙa tabbas kuma shi ne silar kuɓutarmu. Tabbas komai yana da sanadi. Mu namu sanadin kuɓutar ya zo ne ta silar rasuwar ɗan uwanmu Malam Shu'aibu, sanadin ciwon ciki, lokaci ɗaya. Mun yi masa sutura tare da sallatarsa. A lokacin ne suka fitar da mu harabar gidan wanda muka yi matuƙar mamakin girmansa. To masu saurare, bari mu dakata.